Da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro a cikin wannan babban birni da muke alfahari da shi, birnin Niamey. Bahaushe ya ce Yamai. A nan fadar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba sai saboda ziyara irin ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci, wacce bayin Allah daga ƙasashenmu na Afirka, musamman na Afirka ta Yamma, suka kwararo zuwa wannan jamhuriya domin sada zumunta da yi wa Allah godiya da nasiha da wa'azi da addu'a da fatan alkhairi da kuma roƙon Allah ya ƙara mana ni'ima akan ni'imomin da ya mana. Babu shakka, jiya muka bar babban birnin tarayyar Abuja a Najeriya tare da shugaba da mota tawagarsa, inda muka bi jirgi zuwa Lagos a jamhuriyar Najeriya. Daga nan muka ɗauki motoci aka kama hanya zuwa Oshogbo a jihar Osun. Mun shiga cikin dare saboda babban taro da za a yi yau da safe, inda manya-manyan sarakuna na ƙasashen Yarabawa gaba ɗaya suka haɗu, suka kuma gayyaci shugaba da waɗannan manyan maluma domin a zo a musu wa'azi, a tunatar musu da Ubangiji, a ƙara jaddada musu muhimmancin kaɗaita Allah madaukakin sarki. An yi wannan taro, mun bar wajen taro misalin ƙarfe 1:30. Muka ɗabi motoci muna tafiya kamar duniya za ta tashi saboda kada mu rasa wannan taro. Mun shigo garin Legas misalin ƙarfe 5 na maraice. Su kansu rabon da su gan shi, wato sun yi wa Annabi Muhammadu salati. Amma mai girma Prime Minister ya ce a Sheikh Abdullahi Bala Lau da tawagarsa suna zuwa, ba zan tashi ba sai sun iso, ni da kaina na musu maraba. Mai girma Prime Minister, muna addu'a Allah ya ƙara maka albarka. Yadda ka girmama shugabanmu, Allah ya girmama ka fiye da haka. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ka mata albarka. Allah ka zaunar da ita lafiya. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, Allah ka masa albarka. Allah ka tsare shi, ka tsare gabansa, ka tsare bayansa, ka tsare damansa, ka tsare hannunsa, ka tsare samansa, ka tsare ƙarƙashinsa. Masu son su ga bayansa, Allah kar ka nuna musu bayansa sai a masallaci. Yana sahun gaba, matsiyata suna sahun baya. Ba na tsaya nan ne domin da dogon wa'azi ba. Bai iso a gajiye ko wani ɗan iso da ƴan mura haka nan. Ban sani ba ko murar ma ƴan bidi'a ce take so ta kawo tsalle cikin jofin, ban sani ba. Cikin taimakon Allah, shugaba ya gabatar da jawabi a madadin mu gaba ɗaya. Ba lokaci ne da zai yi dogon wa'azi ba. A saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. To amma ana magana akan abin da ya shafi zaman lafiya. Duka malamai da suke wa'azi sun nuna muhimmancin zaman lafiya, kuma muhimmancin zaman lafiya a bayyane yake. Shugaba ya jaddada, mai girma Prime Minister ya jaddada, Sheikh Kamil Sarkin Hausawan Kumasi ya jaddada. Yanzu nan wani zakakurin matashi da zafi zafinsa, Allah ka ƙara mana irin wa'annan matasa masu albarka.
Shi ma ya jaddada, ba buƙatar sai na ƙara jaddadawa. Amma a cikin minti 5 ko 10, ni ma zan faɗi wani abu ne yana taimakawa wajen a samu zaman lafiya. Menene yake taimakawa a samu zaman lafiya? Shi ne matasa su yi aure. Matasa su yi aure. Duk ƙasar da aka samu gandama gandaman matasa amma ba mata, ga tsuru, ga tazuru, ga goro, ga bundaki, ga goriki, ga gwarangwarmi, ƙasar ba za ta zauna lafiya. Duk sanda wanda ana rikici, ko ga mutane sun ɗauki bakin wuta suna ƙone-ƙone, ku bincika za ku samu mafi yawa goraye ne. Mutumin da yake da mata da iyali da 'ya'ya zai je kunna wuta a kasuwa? Zai kunna wa shagon wani wuta? Zai kunna wa gidan wani wuta? Yana ce yana fama da neman abincin da zai kula da iyalansa, yana da lokacin hauka a cikin gari, yana da lokacin shirme a cikin gari. Kenan daga abin da ke kawo zaman lafiya, ko rashin hankali ko yaro yana a cikin gari, matsiyaci kuma samu. Wallahi da an masa aure, a yi sa a haihuwar farko ta haifar masa yan biyu. Wallahi da ku ga yaro. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya na faɗa ba? Saboda haka matasa, ku tashi ku yi aure. Duk wani saurayi ya tashi ne ya aure. ‘Yan mata da ke ta yawo a kan titi, muna so duk a kwashe su a shiga cikin gidan da jinsu. Matasa, kuna sa aure ko ba ku sa aure? Duk matashi da yana sa aure ce Allahu Akbar. Ya daga haka mata suna ɗaga hannu, Allahu Akbar. Allah rama, Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ya yi ɗan birni.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya ce fankihu, wannan umarni ne, ku je ku yi aure, ku aure in ji Allah madaukakin sarki. Me za ku auro? Ma tsaba lakum minan nisa, abin da ya kwanta muku a hankali, kuka ji zuciyar ku ta nutsu. Allah ya taimake ka ga zagaya, ka ga wata 'yan budurwa, 'yan cif cif, kwas kwas, ka ga ta yi. Allah madaukakin sarki ya ce to je ka samu iyayenta, ka nemi izini, ka neme ta. In Allah ya sa tana son ka, kana son ta, maza a ɗaura muku aure in ji Allah, a shigo da ita cikin gida. Shi ne fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Malamai suka ce tun daga wannan kalma ta ma tsaba lakum, addinin musulunci ya rubuta auren dole. Ba inda aka ce yarinya a mata auren ne auren dole. Ba inda aka ce saurayi a masa auren ne auren dole. A samu yana son ta, tana ne tana son shi. Wajen yi auren nan sai Allah ya ce masna, biyu biyu biyu, ba da ɗaya aka fara ba, na nawa? Biyu biyu. Idan da hali wasu nasa uku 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 uku. Idan da hali warba hurhudu, ka zama general, ka zama full marshal a cikin gida. Allah ya ce fa in kuntum alla ta'dilu, amma in kun ji tsoron in ku aure fiye da mace ɗaya ba za ku iya yin adalci tsakanin su ba, to Allah bai yarda zalunci ba. Idan ka aure fiye da mace ɗaya ba za ka iya riƙe ta ba, Idan ka kawo mata biyu, ba ka iya lura da cinsu, ba ka iya lura da shansu da tufafinsu, ba za ka iya ba su wurin zama ba, ba za ka lura da lafiyarsu ba, ba za ka iya lura da iliminsu da asibitinsu ba. To auren mata biyu ba aikin gaba ne. Ka samu mace kwara ɗaya tal, ka makale, sai ka ce idon fesfa, kwara ɗaya tal ta ishe ka. Shi ne fa in kuntum Allah ta adilu fa wahidatan. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayan Allah, saboda muhimmancin aure sai Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Akwai aya ko babu?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga alamomi da za ka gane girman Allah da ɗaukakarsa. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Da Allah ya tashi halitta muku mata, sai ya halitta muku da karan kawunan. Wasu malamai suka ce wa wai an tafiya. Kakar mu Hawwa, daga ina aka halice ta? Daga ƙashin wa? Annabi Adam. Ƙashin haka ƙarin sa aka ciro guda ɗaya. Ƙashin haka ƙarin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na sama, wanda ya fi kowane lankwashewa, da shi aka halice ta. Kenan mace asalinta daga waye? Daga namiji. Mutum yana da ƙashi guda 360 namiji, sai aka cire ƙwara ɗaya kawai, sai aka halicci mace da shi. Kenan mace gaba ɗayanta ƙashi ne ƙwara ɗaya cikin ƙasusuwa 360 na namiji. Wai kuma sai kace za ka yi dambe da ita a cikin gida. Anya baka zama mugu ba? Ƙashi ɗaya da ƙashi 360, har ka dunkula hannu sai ka ce shago a filin dambe. Ke ƙashi ɗaya ce cikin ƙashi 360 na namiji, kuma ki ce za ki kafaɗa da kafaɗa da shi. Anya baki karambani ba? Whatever man can do, woman can do even better. Who are you to nonsense? Wannan ya nuna kai kuma namiji sai ka yi haƙuri da matarka. Dan da lankwasashen ƙashi ya halice da saboda haka a lankwashe kake. In ka ce sai ta miƙe can, wallahi za a samu matsala. Annabi ya ce sai dai ka karya ta. Karya ta shi ne ka sake ta. To in ka sake ta, za ka zauna ka gare ko sai ka sake aure wata? Wacce za ka aure ma a lankwashe take. Malamai suka ce ita mace kamar sabuwar ƙwarya ce. In ka samu sabuwar ƙwarya, idan ka zuba ruwa a ciki ka sha, ya za ka ji ruwan? Ɗaci. Sai ka ce Allah ya isa, na yi asarar banza, na kashe kuɗi na sai. Sai ka fasa ƙwarya. Da ka fasa ta, sai ka ƙara sai wata ƙwaryar. Sai ka sabuwa, sai ka ƙara zuba mata ruwa. Ita ma ya za ka ji? Ka rinka fasa ƙwarya ke da har kiyama ta tsaya. Amma da ka zuba ruwan ka sha ka ta da ɗaci, sai ka daure, kai haƙuri, ka shanye ruwan haka. Sai ka ƙara zubawa, za ka ji ɗacin ya ragu. Haka ne? Sai ka shanye, sai ka ƙara zubawa, za ka ji ɗacin ya ƙara raguwa. A kwana a tashi, wata ran ka zuba ruwa, za ka ji ruwan har wani zaƙi-zaƙi yake da shi. Ya ake daga wancan ɗaci har kai so zuwa wajen wannan zaƙi? Shi ne kai. Ita dole kai haƙuri da ita. Haka Allah ya yi ta. To ba ka haƙuri da ba zaƙi. Duk duniya akwai wanda ya san sun ka kamata. Wani malami wa matarsa ta ba shi haushi ya haɗa ita. Ya ce, "Kai saurara, kin san ni kuwa?" Ta kalle ta ce, "Aka maka na san ka ciki da waje." Kusan da aka maka dawo ya ce, Allah miki albarka, a nuna maka yan ƙofar gida. Ya zauna lafiya ko bai zauna lafiya ba? Ya zauna lafiya. Allah ka ba mu iko haƙuri da iyali. Zama da iyali shi yake koya wa matashi tarbiyya ta haƙuri, saboda ya fara koyon shugabanci, ya fara koyon administration. Shugabancin gidansa ma yana ba shi wahala, balle ya ba shi jamhuriyar Nijar a ce riƙe ta. Wannan zai sa ya dawo cikin hankali shi a daidai wannan lokaci. Wasu malamai suka ce da aka ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halitta muku su daga karan kawunan ku, shine kai mutum, matarka mutum, wanda ni'ima ce.
Ya dama sai ya mutane maza zalla, ya ƙi halittar mata. In ka tashi aure, Allah ce ga halittu na zaɓi wata ka aura. Ya ce ka je ka aure akuya, ke ce maka kashi kan gado. Ko ka aure ƙadangarwa, da kai da amarya ku tare akan katanga. Ko ka aure ta macen kwado, da kai da amarya ku tare ina?
Ruwa.
A cikin ruwa. Ko ka auri kura, in ta cire takunkumi ku ga ƙarya kiss. Amma Allah saboda rahamarsa sai ya halitta mana mata ya musu ma mutane irin yadda za mu zauna da su, mu fahimci juna tare da su. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum, sai ya ce litaskunu ilaiha. Hikimar da yasa Allah ya shar'anta aure, Allah ce domin ku samu natsuwa zuwa ga mata. Kenan mai gida yana samun natsuwa zuwa ga matar shi. Goro ba yana da tasu wanda bai natsuwa, za a samu hayaniya a gari ko za mu samu hayaniya a gari ba? Zai haifar da rikici ko ba zai haifar da rikici ba? Eh, an zo zanga zanga, za a toshe a ciki ko ba za a toshe a ciki ba? Saboda babu ne, babu litaskunu. Amma mai mata da yake da iyali, tana lura da shi, tana ba shi kwanciyar hankali, tana ba shi nutsuwa. Ya shigo cikin gida ya ce assalamu alaikum, ta ansa, mai gida wa alaikum salam. Tana shara, ta jefar da tsintsiya, ta zo ta tare shi, a karɓi kayan da ke hannunsa, a kamo hannunsa, a kai shi ɗaki, a zaunar da shi, a kunna masa fanka, tana kunna masa iska, ana ƙara masa da fita, a ɗauko ruwa mai sanyi, a ce mai gida sha. Ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga garar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbara kumatu, ga jagira, ga hawa da ta kashe ɗaurin ɗan kwali ya kalli kudu maso arewa. Da Allah wannan zai zama ɗan fitina a cikin gari, zai kai gari ta da hankali, ga kwanciyar hankali a ina? A cikin gida. To amma goro ga rashin abokin zama, ga rashin karyawa. An fara ruwa tun da asuba, an ƙi a ɗaukar ruwan sama ƙarfe 12, inda yake zuwa ya siyo ina babu dama ya je. Ƙarfe 12 ya yi haka ya ce Allah ka kawo bala'i. Wallahi akwai wani gauro da bala'i ya masa yawa, ya ce shi da ya san inda ƙahon nan na mala'ika Israfil yake, ya ce da ya ɗauko ya hura ya tashi kiyama kowa ya hura. Wanda ya ce zai hura ƙaho duniya ta tashi, wannan ya sa gurin da ake tada hankali zai shiga ko ba zai shiga ba? Zai faɗa ci. Shi yasa Allah ya ce hikimar da yasa aka ce ai aure shine litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga iyalin ku ta Allah madaukakin sarki. Idan ba ki san yadda za ki ba mai gida natsuwa ba, kin samu matsala, baki ci riba ba, kin faɗi, baki nasara ba. Warwar mijin ke shi fira ya zauna mu zo masa jaje. Abin da ake buƙata mata ya zama za ta iya ba mijinta natsuwa da mai da kwanciyar hankali. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sai ya sanya zurfafaffen soyayya tsakaninku da matanku, sannan ya sanya tausayi tsakaninku da matanku. Ku dubi girman kalma. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan. Ma hiya mawadda? Ba a ce mahabbatan ba. Asalin wannan kalma an ciro daga sunan Ubangiji shine alwadu. Wane ne alwadu? Ana rama a suratul Buruj Allah ya ambaci wannan suna, ya ce mai
وهو الغفور الودود.
Allah ya ce huwa al-ghafur, shine mai gafarta zunuban bayinsa, alwadu mai tsananin soyayya ga bayinsa. Son da Allah yake wa bayinsa ya fi son da uwa take yi wa ɗanta. Irin wannan soyayya na first class, irin wannan soyayya na kabul wahid, ita ce soyayya da Allah ya ɗau salo ya saka tsakanin mata da miji. Shi yasa za ka auro ta, ta baro uwarta, ta baro ubanta, ta baro yawunta, ta baro ƙannenta, ta baro ƙawayenta, ta baro babba, ta baro kawu, ta baro ya fito, ta baro ya gwaggo, ta baro ya kana, ta baro, ta baro, ta baro, A gidanka da haƙoran da 32 ka ganta kace kana so, amma idan aka ɗaura aure, in Allah ya sanya mawadda, ta shigo cikin gida ta bambace, wallahi ko gidansu ta je sai ta ji kamar kan kaya take, sai ta dawo cikin ɗakin. Shi yasa za ka ga tausayin da ke tsakanin mata da miji ana kaɗai shi. Za ka ga mutum ya yi rashin lafiya, an kwantar da shi asibiti, matarsa ta zauna asibiti tana jinyarsa shekara 5 ba ta gani ba. Shekara 5 tana jinyarsa asibiti. Kuma na bin gogo, wa zai iya zuwa ya jinyarsa wata 5 a asibiti? Wa zai zo ya jinyarsa? A saurara, wani bawan Allah ya ce akwai uwar shi. To bari wani abu kuma bambanci tsakanin uwa da mata a asibiti. In ga muku, yanzu ana kwanta asibiti ba ka da lafiya, ba ka iya tashi, a kwance kake fitsari, a kwance kake bayan gida, matar ka za ta tashi da daddare ta wanke, ta maka wanka, in ita ke jinyarka, ta fesa turare, ta gyara, ko ba za ta ba kowa labari ba. Bayan ka za ta yi wani aiki duka. Amma yadda za a samu matsala sai da samu masu gaisuwa sun zo. Ya jikin shi? Na ce kawai da sauƙi, amma ko jiya kwana na bai bacci ba, ya kwana na samu. Saboda ita kai ɗanta ne, dan ta ba da wannan labarin ba matsala ba ne. Ba ne ne ba, ba matsala ba ne ta ba da wannan labarin. Kana jariri ma ta yi, to mene ne bambanci ta wajen ta? Amma ita wannan za ta iya ba da labari? Ba za ta iya ba da labari. Shi ne wanda aka bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce inna fi zalika, wallahi cikin sirrin zaman aure tsakanin mata da miji, la ayatin, Allah ya ce akwai ayoyi masu yawa. Wani ba zai san akwai ayoyi ba. Akwai aya tsakanin mata da miji. Baka gane ba? Je majalisa hira, abokin ka duk yadda iya surutu, kafin ƙarfe 1 na dare za ka fara gyangyaɗi. Tambayi ango da amarya, in suna fira sai a kira sallah asuba ba su sani ba. Bai ji bacci ba, idansa fiki fiki. Ba shi zai baka mamaki ba. Duk awoyin nan da aka yi ba mata ke surutu ba, shi ke surutu. Shi ne Zubairu, shi ke zubawa. Idan ya zuba labari, ya zuba labari, ya zuba labari, ya kai aya, ta zai kyalkyale da dariya, ta yi murmushi, ya ga kuma su ɗan lotsa, sai wani dariya ya kama shi, sai ya sake ɗauko sabon labari. Inna fi zalika la ayati li qaumin yatafakkarun. Amma ga mutane waɗanda suke tunani, Allahumma ja'alna min al-mutafakkirin.
Amin.
Allah rama, Allah baraki sarki, Suratul Nur ya ce wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Aure talauci yake kawo?
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Aha.
والله واسع عليم.
Kai matasa, ku ce Allahu Akbar. Ku kabbara wa Ubangiji, ku ce Allahu Akbar. Ku kabbara wa Ubangiji, ku ce Allahu Akbar. Ina masu yaudara ku suna cewa aure na kawo talauci? Ina masu cewa aure talauci yake kawo? Saboda kawai mutum ya sha boko, ya sha boko overdose, ta masa yawa, ta bugar da shi, ya sha boko har da kokoko. Dole a ɗauki mataki a hana aure, domin aure yana kawo talauci da tsiyacewar ƙasa. Wa ya gaya maka aure yana kawo talauci da tsiyacewar ƙasa? An faɗa mun mutum da suka saurayi da aka tare ba shi aka yi tsaya ba. A ba na kai da ya kai ba. Ku jira ne isar da saƙon kafin mutum da su gane. Duk wanda ya ce muku aure yana kawo talauci, ku ce ƙarya kake, ka saba wa Qur'ani. Ku ce ƙarya kake, ka saba wa sunna. Ku ce hankalin ka ma yana da matsala, ka saba wa hankali. Ga aya ana raba ya karanta mana. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum. Duk inda kuka ga ayama a cikin ku, aure da shi.
Wane ne ayama? Duk namijin da bai da mata da matar da bata da miji tun daga tsoro shi ne wanda ya doshi balaga amma bai gama balaga ba, shi ma hatsari ne, ɗau mataki a kai shi. Idan ya zama balagagge zai koma ta zuru. Idan ya balaga ya balallage ko bai taɓa aure ba, ga gemu, ga saje, ga dagaggen wando, ga ashwaki, amma ba mata, to shi ba shi ke cewa gundaki. Shi gundaki ya wuce ta zuru, kuma shi bai taɓa aure ba ya ce masa goro. Shi ba rago ba, shi ba sa ba, ya zama guda. Wanda ya aure ya sake shi ake cewa goro. Idan bayan ya sake ya shekara goro bai ƙara mata ba, ya wuce goro ran ya riƙa ya zama gori. Idan ya kai shekara 17 zuwa sama bai ƙara aure ba, ya zama goran gomi. Shi goran gomi big boss na gora yake. Duk wayannan Allah ya ce ku aure da su. Mace in ba ta da miji, ku aure da ita. Kar kuma ta zauna ba ta da miji, a sama mata miji aure da ita. Allah ya ce wa salihin min ibadikum wa imaikum, da nagartattu a cikin bayan ku da kuyangi ku su ma aure da su, ji Allah. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, idan da talakawa ne kamin su auren, to idan suka yi aure, yughnihim Allahu min fadlihi, Allah zai azurta su daga falalarsa. Allah zai azurta su daga falalarsa. Shi yasa da kun ji mai mulki na cewa za mu ɗau mataki, aure matsala ne, za mu hana, ba isa ba, to watan faduwarsa ta kama. Ban san yaushe ne ranar nawa ga wata ba, amma dai watan ya kama. In wani mai kuɗi yana cewa kada ya aure, watan tsaya ce wasa ya tsaya, ku shiga ku. Allah ya ce in da talakawa ne kafin su auren, in suke aure, yi gudu himullahu, Allah zai wadata. Ko Allah ne da azurtawa?
Allah.
Allah ba wa ke azurtawa.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ya ce Allahu ya dafu bi ibadihi.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Kenan azurtawa Allah ne mai azurta, Allah shi ya yi alƙawari zai azurta su. Hadisi Annabi Muhammad Ya ce salasatu ala Allahi aunuhu, mutane guda uku Allah ya alƙawari zai taimake su.
Sallallahu.
Waye na farko? Al-mujahid fi sabilillah, soja musulunci mujahidi da ya je jihadi don Allah, to shi kuma Allah madaukin sarki ya yi alƙawarin zai taimake shi. Allah ka taimaki sojojin da ke fada da yadda sojojin Nijar da ke ɗauke da ɗauki ba da yadda da Allah ka taimake su. Ya Allah, ƙasar suke karewa, Allah ka taimake su. Sojojin na Najeriya da ke fada da yadda da Allah ka taimake su. Ƙasar su suke karewa, Allah ka taimake su. Duk wani soja musulmin da ya rasa rayuwarsa wajen fada da yadda da Allah ka sa ya yi shahada. Allah ka ba shi ranar mujahidi. Mai jihadi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai taimake shi. Na biyu, al-mukatabu alladhi yuridu al-ada, bawa wanda mai gidansa ya rubuta masa mukataba, ya ce ka biya ni kuɗi kaza duk cikin lokaci kaza, in ka biya na yanta ka, to Allah zai taimake shi ya samu abin da zai fi kansa. Waye na uku? Annakihu alladhi yuridu al-afaf, gwauro da tazuru wanda ya ji tsoron kai ya fada cikin zina, ya ce shi sai ya yi aure domin ya kare mutuncinsa, ya kare kansa daga fadawa zina. Allah ya ce wannan goro Allah zai taimake shi. Wanda Allah zai taimaka, talaucewa zai yi ko arziki zai yi? Kenan wannan hadisi yana aure na kawo talauci ko yana kawo arziki? Ɗauki hankali, ba kai na Qur'ani ba kai na hadisi ba. Ya amfani da hankali. Shiga cikin gari ya mai ka zagaya. Ni na zagaya, na ga manya-manyan gidaje kantama kantama, na gauraye ne kuma masu mata ne. Tsakanin su da su ne. Na ga manya-manyan shaguna cike da kaya, na gauraye ne kuma masu mata ne. Na ga manya-manyan motocin dabda sun wani kaya ana saukewa, na gauraye ne kuma masu mata ne. Na ga manya-manyan jeep, kaga mota kamar tana cin abinci saboda cika Da ke wurin nan. Ya Allah, duk gauro da ke wurin nan. Ya Allah, ka dubi taron da duk wani gauro da ke wurin nan. Ya Allah, yana roƙonka ka ba shi amarya sabuwar kala ne. Ka ba shi amarya mai tsoron Allah. Ka ba shi makaranci Alƙur'ani. Ka ba shi masaniyar sunnar Manzon Allah. Ka ba shi wacce take girki. Ta iya mai kuka da taushe da. Ka ba shi wacce ta iya kwalliya. Ka ba shi wacce ta iya gaida mai gida. Ta iya lallashi mai gida. In bai da sana'a, Allah ka ba shi sana'a. In ɗan makaranta ne, Allah ya sa ka shi jarabawa. Ya Allah, ka haɗa masa da sadaki da akwati mai taya. Ya Allah, duk wata gwamnati da ke wurin da ba ta da miji. Ya Allah, duk wata ƴan mata da ke wurin da wacce ba ta da miji. Ya Allah, yana roƙon ka ba ta miji dan kai. Ka ba ta mai tsoron Allah. Ka ba ta mai mutunci. Ka ba ta wanda zai riƙe ta akan sunna. Allah, kar ka ba ta marowaci ɗan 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 ɗan. Allah, ka ba ta mai sake hannu, mai kyauta, wanda zai ba da kuɗin nata. Anko.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به